Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mun ɗan fuskanci matsalar network ne, an fara karatu kuma ya yanke mana. To mun dai sake dawowa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya warware mana ita wannan matsala, mu samu daman isar da shi wannan saƙo. To kamar yadda muke gani a rubuce, ƙarin bayani kan maganar Malam Aminu Daurawa wacce sufaye suke amfani da ita. Sufaye suke amfani da ita. Kun san cewa idan sufaye suka ce wa Ahlus sunna baka san darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kai Ahlus sunna idan sufaye suka ce maka baka ƙaunar manzan Allah, ko sufaye suka ce ma baka san darajar annabi ba, wato suna nufin kanai musu inkari lokacin da suka ɗau matsayin Allah suka bawa annabi. Idan suka ɗau matsayin Allah suka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ce musu a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a bautarsa, abdun la yu'badu wa nabiyyun la yukadzab. Kana ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawa ne ga Allah, ba a bautarsa, bai kai matsayin bauta ba. Matsayin bauta Allah kaɗai ya taka wannan matsayi, bai da abokin tarayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk matsayinsa da darajarsa bai kai a sa shi kishiya ga Allah ba, ai bautarsa tare da Allah, a ƙudirce siffofin Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana kiransa ya kawo ɗauki lokacin bala'i, ana neman taimakonsa don neman biyan buƙatu, ana kaza bayan mutuwarsa. Ko a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, ko a faɗi wani abu wanda yake haƙƙi ne na Allah, siffa ce ta Allah. Idan baka yadda ka ba da goyon baya, ka ba da haɗin kai ga sufaye cewa su ɗauki siffofin Allah su ba wa manzon Allah ba, to lallai sufaye dole za su jefe ka da cewa baka san darajar manzon Allah ba, baka san girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya kai Ahlus sunna, duk lokacin da sufaye suka ce maka baka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan sufaye suka ce ma baka san darajar manzon Allah ba, ba fa suna nufin wai baka yi imani da annabcinsa ba, ba fa suna nufin wai baka sallama wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka karɓi addininsa hannu bibbiyu ba, ba wannan suke nufi ba. A'a, suna nufin baka goyon bayan su mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin bauta tare da Allah. Suna nufin ka ƙi ka ba da haɗin kai a yi bautar manzon Allah kuma bayan Allah. Ka ce manzon Allah bawa ne, ba a bautarsa, Allah kaɗai ake bauta. To in dai ka faɗi wannan magana, to shi kenan a wajen sufaye kai fa baka san darajar manzon Allah ba. Ina ba ta muna fahimta. To da haka Malam Aminu Daurawa, Allah ya datar da shi, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa taufiki, ya ƙara masa lafiya. Malam Aminu Daurawa yana maganar cewa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin darajar manzon Allah, wannan yana daga cikin addinin musulunci, yana cikin aƙida ta Ahlus sunna, yana daga cikin tafarkin su. Karantar da mutane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce dalili mafi girma da yake tabbatar da ita shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aiki da sunnansa. Allah ta'ala ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya gama magana, magana ta ƙare. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna ƙaunar Allah, in dai ku waliyai ne da gaske, ya ku sufaye, in dai akwai waliyai a cikin ku, to za a gane cewa ku waliyan gaskiya ne idan kuka yi riko da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka jarabawa ɗaya da za a yi maka idan ka ce kana ƙaunar Allah ko kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan a gane ƙaunar ta gaskiya ce ko ƙarya ce, ta baka ce ta baki. Idan za a yi maka wannan jarabawa shine kawai sai a duba me kake kai. Idan kana kan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk duniya ba wanda ya kai ka ƙaunar manzon Allah.
In kana kan addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aƙidar manzan Allah, duk duniya ba wanda ya kai ka sanin matsayin manzan Allah. Idan kana riƙe da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk duniya ba wanda ya kai ka sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda kuma ya kai ka ƙaunar manzan Allah. Ina ba da muna fahimta. Yanzu abin da za mu yi, ‘yan uwa, kadan kai ku da nisa, bari mu danna mu ji abin da shi sufi ɗin da yake magana, shi wani yaro ne cikin sufaye nan. Bari mu ji abin da yaron yake faɗa, sai mu tafi mu ji maganar Malam Aminu Daurawa da yake kawowa, sai mu ji wanne ƙarin bayani ne muke da shi akan ita wannan magana ta Malam Aminu Daurawa.
Muku daɗi ko kai muku, wannan ita ce. Da aka bari ku ji ga abin da Malamin Daura tun daga kan tauhidi zuwa abin da ya kasa, manutun bi ta'zimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka girmama annabi yake tsayuwa. Wallahi tallahi tauhidin ka ba zai amfani ka ban ba girmama annabi. Wallahi tallahi zakkanka da azuminka da hajjinka da duk abin da zaka yi da sada zumuntanka da bin iyayenka, in ba girmama annabi ba zai amfani ka ba. Wannan ita ce maganar gaskiya.
Yawwa, to kun ji abin da yaron yake faɗa. Yake cewa wallahi tallahi duk abin da za ka yi a cikin addini in dai babu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kama yadda ya faɗa ce in dai babu girmama annabi, tun daga kan tauhidinka da sallarka da zakkarka da azuminka da sauran ibadunka duka aikin banza ne in dai babu girmama annabi. To a nan tambayar da za a yi shine, me ma'anar girmama annabi sallallahu alaihi wasallama? Idan ma'anar girmama annabi, wacce na san shi wannan sufi ba ita yake nufi ba, imani da cewa annabi ne Allah ya aiko shi, da riƙo da sunnarsa, da tsayuwa akan addininsa, da ba da kariya ga aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar da ita, wannan shine girmama annabi, ko kuma suna nufin bautar annabi koma bayan Allah? Ina ba da muna fahimta. In dai girmama annabi sallallahu alaihi wasallama shine imani da shi, ta'atuhu fi ma amara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a, wa tasdiquhu fi ma akhbara. In dai waɗannan abubuwa guda huɗu su ne girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙwarai da tauhidinka da sallarka da azuminka da zakkarka da dukkanin ibadunka aikin banza ne in dai baka da girmama annabi. Mu ma wallahi aqidar mu kenan, addinin mu kenan. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine addinin mu, shine aqidar mu. Me ma'anar girmama annabi a wajen sufaye? Girmama annabi a wajen sufaye fa shine shirka da kafirci. Kace annabi ya san gaibu. Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ka ƙaryata alqur'ani ka ce annabi ya san gaibu. Allah ya ce wa annabi ya gaya wa mutane qul inni la amliku lakum naf'an wala qul inni la amliku lakum naf'an wala rashada, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa la amliku lakum darran wala rashada, ban mallaki komai ba, ba zan iya cutar da ku ko shiryar da ku ba. Shiryar ku da amfaninku ko cutar da ku na Allah ne, yana hannun Allah. Ni ma a wurin Allah nake nema, ni ma ban mallaka ba. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi. Dan haka wannan shine ma'anar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen mu mu ahlus sunna. Amma a wajen sufaye, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai zaka ɗauki abin da yake haƙƙin Allah ne ka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a wajen sufaye to ka san darajar manzon Allah kenan. Ka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa manzon Allah. Ina ba ta muna fahimta.
Ta muku wannan ita ce. Da aka bari ku ji ga abin da Malamin Daura yake faɗa. Allah ya saka masa da alheri.
Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Tauhidin ka ma Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadar ka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayen ka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne.
To kun ji maganar Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda kawai za mu ce akan wannan magana ta Malam Aminu Daurawa shine abinda ake faɗa, abinda malamai suke faɗa, abinda ya zo cikin Alƙur'ani, abinda ya zo cikin sunna shine tauhidi shine aka gina addini a kansa. Wato maganar kama an canja ta ne, an yi mata sama, sama da ƙasa. Maimakon a ce tauhidi, maimakon Malam Aminu Daurawa ya ce da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sallah da ƙiyamun laili da azumi da zakka da sauran ibadu, duka aikin banza ne idan babu tauhidi. Tauhidi shine asalin addini. Tauhidi shine abin da aka gina dukkanin ibadu a kansa. Allah subhanahu wata'ala haka ya bayyana cikin Alƙur'ani. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana kenan cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ya ce wa man yatawalla Allah, kaga Allah aka ambata, sai ya ce wa rasulahu, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka jibinci Allah, suka jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka jibinci ƴan uwansu muminai, lallai rundunar Allah su ne masu yin nasara. Ina ba ta muna fahimta, ƴan uwa musulmi. Don haka addini an gina shi ne akan tauhidi. In zaka shiga addini za a ce ka ce la ilaha illallah, shine girmama Allah kenan, ka kaɗaita Allah. To da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zaka yi, da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da riƙo da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duka waɗannan an gina su akan kana da tauhidi. Idan baka da tauhidi, da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sanin darajar manzan Allah, duka aikin banza ne idan baka da tauhidi. Wannan shine maganar, haka maganar take a cikin Qur'ani, haka take a cikin hadisi, haka take a bakin malamai. Ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ake ginawa akan tauhidi, ba wai tauhidi ne ake gina shi akan wani abu ba. Tauhidi shine asalin addini, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aiki sahabinsa Huzaifa ibn al-Yaman ko kuma Mu'az ibn Jabal, da ya aike shi sai ya ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidullah. Domin wannan tauhidin a kansa ake gina addini gaba ɗaya. Don haka ka gaya musu su yi foundation mai kyau na addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aiki Mu'az ibn Jabal, ya aike shi zuwa Yaman dan da'awa, dan karantar da mutane addini da shigar da su addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa abu na farko da zaka fara koya musu, ka koya musu girmama Allah wanda shine kadaita Allah. Ka koya musu tauhidi shine girmama Allah. Akan wannan tauhidin ne in suka karɓa to sai ka koya musu sauran addini. Idan ka koya musu tauhidi suka yadda, to daga nan sai ka koya musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka koya musu girmama manzon Allah, ka koya musu sallah, ka koya musu zakka, ka koya musu sauran duk wani abu da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Dan haka cewa da Malam Aminu Daurawa yayi, cewa da yayi an gina addini akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kuskure ne, ba daidai bane. An gina addini akan tauhidi.
Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan an gina shi akan tauhidi ne. Idan kana da tauhidi, to Allah zai karɓi ƙaunar da kake wa manzon Allah ta yi maka amfani. Idan kana da tauhidi, Allah zai karɓi bin da kai wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi maka amfani idan kana da tauhidi. Ina ba da muna fahimta. Komai za ka yi na ibada dan neman kusanci zuwa ga Allah bai da amfani sai ranar da ka wayi gari kana da tauhidi, kana da kaɗaita Allah. Don haka cewa ake yi an gina wato sauran ibadu akan tauhidi. Malam, muna ɗan karatu ne haka. Eh, zan ma magana na kammala. Nagode, nagode sosai. Wato an gina dukkanin ibadu ne akan tauhidi. Tauhidi shine asali. Tauhidi shine tushe. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gina ta ne akan tauhidi. Idan baka da tauhidi, duk ƙaunar da zaka yi wa manzon Allah aikin banza ce. Idan baka da tauhidi, duk girmamawar da zaka yi wa manzon Allah aikin banza kai, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidullah. Abu na farko da zaka fara kiran mutane zuwa gare shi shine su kadaita Allah. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi, domin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kenan cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilaik. Allah ya ce, wa minal ahzabi man yunkiru ba'da. Sai Allah ya ce, qul inna ma umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bih ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab. Allah ya ce, qul inna ma umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bih. Qul, ka gaya wa mutane, inna ma umirtu, ba komai aka umarce ni da shi ba face an a'budallaha, cewa in kadaita Allah, in bauta masa shi kadai, wala ushrika bihi, kada in sanya wa Allah kishiya, ilaihi ad'u, zuwa ga wannan nake kira, zuwa ga tauhidi, wa ilaihi ma'ab, kuma ga Allah kadai makomata take. Makomata da kuma makomar rayuwata da al'amurana duka suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta muna fahimta. Allah ta'ala ya ce, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka. Tauhidi shine farko. Tauhidi shine foundation. Tauhidi shine abin da ake gina ƙaunar manzon Allah a kansa. Ba wai ƙaunar manzon Allah ne aka gina tauhidi a kanta ba. Ina ba da muna fahimta. Idan aka yi haka, ai an maida abin kuma biri da wando kenan. A'a, tauhidi shine asali. In kana da tauhidi, ƙaunar manzon Allah ta yi ma amfani. Idan baka da tauhidi, ƙaunar manzon Allah ba za ta yi maka amfani ba. Kama yanda bata amfani waɗanda suka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka bashi kariya, suka yi masa kaza da kaza da kaza, bata hana su shiga wutar jahannama ba lokacin da suka mutu babu tauhidi. Manzo Allah ya ce, ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana bada kariya ga manzon Allah, kuma jinin manzon Allah ne. Amma aka ce masa ƙaunar manzon Allahnsa ba za ta yi masa amfani ba fa sai da tauhidi. Ya am, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha indallah. Kalmar da zan yi amfani da ita in nema maka ceto ranar gobe kiyama, sai ƙaunar da kai min da kuma kariya da ka bani sai ta yi maka amfani. In dai wato ka kawo tauhidi, ka samu tauhidi, to ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yi maka amfani. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yi maka amfani lokacin da ka kasance mai tauhidi. Amma baka da tauhidi, babu yanda za a yi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi maka amfani. Da haka tauhidi shine tushe, tauhidi shine asali, tauhidi shine abin da ake gina sauran addini a kansa. Ba wai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce tushen addini ba, tauhidi shine tushen addini.
To daga nan kuma duk ayyukanka sai ka gina su akan tauhidi. Idan kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta yi maka amfani bayan kana da tauhidi, da sharaɗin kana tauhidi, da sharaɗin baka shirka, sai ƙaunar manzon Allah ta amfane ka. Amma kana shirka, kana kafirci, ko kai ka fi kowa ƙaunar manzon Allah a duniya, wallahi kai ɗan wuta ne. Wallahi kai ɗan wuta ne. Wallahi sai ka shiga wutar jahannama. Wallahi idan ka mutu kana shirka, wallahi sai ka shiga wutar jahannama, kuma wallahi ba za ka fita ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ina ba da muna fahimta. Da haka yanda magana take shine tauhidi shine foundation. Tauhidi shine ginshikin da ake gina addini a kansa. To daga nan in kana da tauhidi sai a tafi kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana da tauhidi sai ta maka amfani, Allah ya karɓe ta. Amma baka da tauhidi, Allah ba zai karɓi ƙaunar da kake wa manzon Allah ba. Baka da tauhidi, Allah ba zai karɓi sallar ka ba. Baka da tauhidi, Allah ba zai karɓi azumin ka ba. Baka da tauhidi, Allah ba zai karɓi sallar ka ba. Baka da tauhidi, Allah ba zai karɓi bin da kake wa sunnar Manzon Allah ba. Sai da tauhidi Allah yake karɓar ayyuka gabaki ɗaya. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi. Allah ta'ala ya bayyana haka cikin ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ta'ala ya ce za mu zaike wa duk wani abu da suka aikata na ayyukan alkhairi da suke neman kusanci da shi zuwa ga Allah, za mu ɗaiɗaita shi, za mu watsar da waɗannan ayyuka nasu, ba za su yi musu amfani ba ranar gobe kiyama. To kaga sharaɗin karɓar aiki shine tauhidi. Sharaɗin karɓar aiki shine tauhidi. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a. Wallazina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Can kuma innal ladzina kafaru a'maluhum kasarab innal ladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. A'a, na dan canja ayoyin. Cikin suratul ra'di, masalul ladzina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Can kuma cikin nuri, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Ina ba da muna fahimta. Dan haka sharaɗin karɓar ayyuka shine tauhidi. Tauhidi shine farko, tauhidi shine ginshiki. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa, wannan dama saƙo ne a taƙaice kuma a gurguje. Da haka babu laifi idan akwai waɗanda suke kusa, za mu iya ba su dama na mu saurari tsokacin ƴan uwa da za su iya yi bisa ga ita wannan lamba da muka rubuta. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.